Kaduna kuna ina? Tsohon gwamnan Nasiru El Rufa'i ya maka majalisar dokokin jihar Kaduna a kotu biyo bayan zargin da take masa akan almundahana da kuɗi lokacin mulkinsa, wanda a kiyasi kuɗin nan ya kai naira biliyan 423 a cewar gidan jaridar BBC. To ga bayanin da a taƙaice. Tsohon gwamnan Nasiru El Rufa'i ya shigar da kara ne gaban kotu bisa inda yake kalubalantar majalisar dokokin jihar Kaduna kan zarge-zargen da take masa na almundahana da kuɗi a lokacin mulkinsa. Wannan shine matakan da majalisar dokokin take son ɗauka. Kwamiti na majalisar dokokin jihar Kaduna ya ce ya hakikance cewa hujjoji sun bankaɗo ayyukan rashawa da dama a wajen tafiyar lamuran gwamnati da ma'aikatu da kuma hukumomin gwamnatin jihar Kaduna tsakanin ranar 29 ga watan Mayun 2015 zuwa 29 ga watan Mayun Inda majalisar ta nemi a tattara bayanan waɗannan kamar haka: hukumar tara kuɗaɗen haraji na wannan jiha da kuma kwamishinonin kuɗi da suka yi aiki a wannan lokaci zuwa 2023, kazalika kuma da duk wasu waɗanda suke riƙe babban mukamin akanta janar na wannan jiha da shugabar Kapso ita, bugu da ƙari da waɗanda suka tara kuɗaɗen wannan jihar na haraji da dai sauransu dai duka abubuwa aka lissafo, wanda in yanke muku labari ya koma gajere, hadda kwamishina mai ci a yanzu an buƙaci da a sauke shi domin faɗaɗa bincike, wanda wannan ƙuduri ne na majalisar dokokin jihar ta ɗauka.
23.
Inda daidai wannan gaban Nasiru El Rufai ya tsalle ya miƙe ya ce fa ba zai yiwu ba, shi ma yana da daman ya kare kansa da abubuwan da ake tuhumarsa da shi. To amma fa kar ku manta fa shi ma ba mai girma Nasiru El Rufai tun da ya shigar da majalisar dokokin jihar ƙara yana da nasa hujjojin. Amma kafin mu kai ta da nisa, mutanen jihar Kaduna, kuku ga mulkin su baki ɗaya, shaidar gani da ido da kuka, kuna ganin cewa ko Nasiru El Rufai ne yake da gaskiya ko kuma majalisar dokokin jihar Kaduna?
Subscribe my YouTube.